Duk zunubin mutum in dai roƙi Allah, wannan zunubin nashi bai hana Allah ya karɓa mai fa. Kai dai zunubin ka daban, Allah na ƙyale ka da zunubin ka, amma in ka roƙe shi kuma yana ya karɓa maka. To yanzu in ba Allah ba ka haka, yanzu kai kana da mutum bai da ake sai saba ma, sai bata ma rai, sai ci ma, sai duk abin da kace yayi shi abbe yi, wanda ka hana shi kuma shi zai kuma ya zo ɗaya roƙe ka ce to Allah wanda ban kaza, kuma kana ganin ana iya haka nan kullun kai ta bashi, kuma kullun ya bata ma rai, kullun ka bashi. Kaga ba mu iya haka nan. Wannan siffa ce kawai ta Allah. Shi ɗaya ne wanda bayi ne kullun sa'a mai suka yi, kullun abin da ya ce ka ai sai sun yi shi, wanda ya ce su yi kuma sai sun ƙi ne, amma kuma kullun roƙo ne suka yi, kuma kullun karɓa musu kai. Kaga wannan in ba Allah ba, ba mu iya haka nan. Yace kuma wala su akhlaqi, kuma ya wanda yake duk komi mummunan halin mai roƙo ne bi hana munin halin nan nashi ya karɓa mai. Saboda haka don kana da mugun hali, halaye mara kyau, to bi hana don ka roƙi Allah, Allah ya karɓa maka saboda wannan mugun halin naka. Kaga kai kuma yanzu duk cikin suna daga cikin abubuwan da duk mutum bai iya hankurin su. In ka ga mutum da mugun hali yanzu, kaga kila a ce mutum ya zo ya yi wasu munanan abu, a ce ko ya kulla ma shiri, ko ya yi ma minahicci, ko ya yi ma kaza, ko ya yi ma duk dai munanan halayen da ba a so. To wannan mutumin in ya dawo kuma yana roƙonka buƙata, kaga ai ka samu damar rama, ba magana wai biya mai. To shi Allah duk ba haka nan ba ne, duk waɗannan munanan halayen ba su hana shi ya karɓa ma mutum addu'a shi in ya roƙe shi.